Ya Allah ka yafe mana idan wani laifi muka yi a arewacin Najeriya. Ku duba ku ga yadda yunwa take cin suna gardama suna wawa akan lomar abinci. Wanda ba su gane su, wannan su ne yaran da suka ɗaga tutar Rasha lokacin da aka yi zanga-zangar kwana 10 a watan August a Najeriya, a inda ake tuhumar su da cin amanar ƙasa. Amma sai dai kashin da nake a rayuwata ban taɓa ganin inda ake shari'a ba wanda aka gurfana a gaban kotu ya faɗa ƙasa sami da yunwa. Shi kanshi alƙalin da kuma lauyan gaba ɗaya sai suka tsaya suna kallon ikon Allah. Ku duba ku gani sabida yunwa. Nan sanda aka ba su abinci ne ku ga yadda suke wa. Kuma babban abin da zai baku takaici shine waɗannan yaran fa minors ne, wato 'yan ƙasar shekara 18, a cikinsu akwai ɗan shekara 14. Wannan ana cikin shari'an ne fa, yunwa ce ko tashi hankali ne ɗaya daga cikin su ya faɗi, yaran ka gani suna ta kuka suna riƙe 'yan uwansu. Takaice muku dogon labari ya koma gajeri, kotu ta ba da belins a halin yanzu, amma kowane daga cikin su ya kawo naira miliyan 10. Wanda kusan abu ne mawuyaci, ta yaya yaran da suke gaddama a kan loma za su iya kawo naira miliyan 10? Nan kuma za a ci gaba da sauraron karar tasu 24 ga watan January. Da fara su 118 aka kama, sai aka raba su gida biyu, 76 da kuma 42. Manya aka kai su gidan gyaran hali, ƙananun kuma aka kai su gidan kangararrun yara. Wanda da gani ba a ba yaran na abinci, ga yadda wani ya miƙo daga sama zai fita abinci a ƙasa bai ma samu damar fita ba. Manya-manyan mutane irin su Pantami, Atiku Abubakar, Peter Obi, kai har ma da ƙungiyar kare Adam sun fito sun yi magana. Muna kira da gwamnatin Baba Bola Ahmad T da a duba lamarin yaran nan a sake su, domin dukkan su 'ya'yan talakawa ne, ba na tana a cikin su akwai wanda zai iya kawo naira miliyan 10. Kada ku manta ku sharing domin bayanin ya je inda muke so ya je. Allah ya sa mu dace.